A gwada genotype, a gwada HIV, a gwada hepatitis, a gwada wancan ciwon hanta, shi ne hepatitis ɗin ko? To, a gwada genotype, kuma a gwada hadda ma wannan na drugs. Yanzu mun ƙara ma da drugs, saboda yanzu kawai sai ga yarinya wallahi tana shaye-shaye baka sani ba, ko mijin yana shaye-shaye ba a sani ba, sai an yi aure ɗaya dinga naushin ɗaya. Ka gani, ashe mahaukaci aka aura, ko kuma mahaukaci aka aura mata. To, saboda haka shi yasa muke karawa da gwajin ƙwaya da gwajin ƙwaƙwalwa, tabbata cewa mutum ba mahaukaci bane, ita ba mahaukaciya bace. Kuma fuqaha'u da ainihin ba su da magwajin waɗannan abin, sai suka zuba cututtukan nan a babul khayar. In ka karanta Askari, za ga ya kawo ciwuka guda 13 da in suka bayyana bayan aure, biyar ga namiji, biyar ga mace, uku ga namiji da mace. In sun bayyana bayan aure, to sai mutum ya mai da mata a biya shi kuɗinsa. To, in sai zama za a gane kafin aure, kaga ba sai an ɗaura ba kenan. Sai ce akwai jununu, ashe mahaukaci aka aura mata aka ɓoye, ko mahaukaci aka aura maka aka ɓoye. Akwai baras, a gani, akwai juzam. Baras nau'i ne na kuturta, amma kumburi za ga mutum yayi yana fashewa yana zubar da ruwa. Juzam kuma shine wanda zaka ga tana yanke gaba gaba, ta yanke gaɓoɓin farko, ta yanke gaɓoɓi na biyu, har sai ga mutum ya da babu gaba ko ɗaya, duk ta cinye gaɓoɓi, suna yi suna faɗuwa. Idan ka tashi da safe ka gaba gaba ɗaya, ba gaba biyu, ba gaba uku. To, wani yana da wannan, kuma takan fara daga tambari kamar tambarin sile a jikin mutum, daga nan sai ta fara faɗi. To, idan akwai wannan ga mace aka ɓoye wa namiji, ko ga namiji aka ɓoye wa mace, bayan aure sai kawai kaga dabbaran kuturta a jikinta, sai ka mai ka ci a baka kuɗinka, biya ka sadakinka da ka kashe da duk dukiyar da ka kashe, tunda babanta ya san akwai ya ɓoye ma. Suka ce amma abin da ba zai cuci auren ba, amma da an ɓoye maka, kuma ta yi hatsari, ƙafa ta ɗaya ta cire, sai aka yi mata artificial, shikenan ka ganta a tsaye malam tana tafiya, ashe a bayan ga take ba, kafa ɗaya ce ta katako. Kaga tana tafiya haka haka haka, ka ce kawai yarinya akwai yanga. Ko shi ta ganshi yana tafiya yana tafiya haka, ashe kafa ɗaya ce ta katako. To, sai ka ce mata kafa ɗaya ta katako ce, tunda dai ka burge ta a haka. Sai da aka yi aure, bayan an yi aure, shikenan mutum ya shigo ya ce bismillah, ta ga zara kafa ya rataye. Ko ka gama ta cire hannu ta rataye, ce bismillah mai gida, barin dan huta. Sai ga ta ta cire haka, sai ta cire haka ta rataye hannu. Ashe amarya ka bi hannu ɗaya ce nan. Za a mai ba da kuɗin ka? Malamai suka ce a'a. To ai me matsala a nan? Na me matsala? Me matsala game dai da aure? Me matsala? Me za ta yi maka da wannan hannun guda ɗaya da rashin sa zai saki? Akwai matsala? Ko kuma idan ne ashe guda ɗaya ya cire, sai ta ji aka yi wa mata na artificial aka sa, kawai kaga tana maka kira maka kilkit, ashe kifta shi ake dan ya zauna sosai. Kai kuma ka ce kai wannan yarinya akwai kyau, daga shin kifta akwai kyafta ido. Sai da ka auro ta, shikenan ta za ta wanke ido, sai ka ga an yi haka, sai ka ga an cire wancan, an wanke kwarmin, an mayar. Yaya, akwai matsala ko?